Matsantsalin da 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare suke fuskanta za a iya kawo ƙarshen su nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, duba da irin matakan da gwamnatin CNSP ta ɗauka na sauraron matsantsalu kai tsaye domin lalubo hanyar da za a magance irin matsantsalin cikin ƙanƙanin lokaci. Nijar da Rasha suna ci gaba da inganta alaƙar su ta ɓangarori daban-daban cikin ƙanƙanin lokaci, duba da yadda suke ɗaukan matakai na musamman wajen yin rigakafi akan irin matsantsalin da alaƙar ƙasashen guda biyu take fuskanta tsawon lokaci. A halin yanzu ana ci gaba da inganta ta domin kai ta matakin ƙoli. Za mu fara da batunmu na yanda shugaban gwamnatin Nijar, Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zani, ya gana da wani kwamiti na musamman a ranar Litinin da ta gabata domin lalubo hanyoyi da dabarun da za a bi wajen ci gaba da inganta aikin baraj Kandaji wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana tsarin da za a tafiyar da aikin ko ci gaba da aikin. Duk da cewa gwamnatin ta CNSP ta yi amana da cewa wannan babban aiki ne kuma tana buƙatar kuɗaɗe masu yawa masu kauri wanda za ta yi amfani da su domin kammala wannan aiki da aka ɗauki tsawon lokaci aka da fara shi. Baya da haka, shugaban gwamnatin ya gana da kwamiti na musamman wanda suka yi nazari da diba hanyoyin da ya kamata a bi domin tabbatar da cewa wannan aikin bai sake gamuwa da irin kalubalen da ya gamu da shi ba a shekarun da suka gabata na wawushe kuɗaɗen da aka tanadar mishi da kuma dakatar da aikin rana tsaka lokacin da al'umma ba su yi zato ko tsammani ba. An tabbatar ko amanna da cewa wannan ganawa da Prime Minister ya yi da wannan kwamiti na musamman ta ba shi damar ƙara fahimta ko sauraron ra'ayyuka na da dama daga cikin ƙwararru ko masana akan abubuwa akan wanda wato masu ƙwarewa akan ayyuka wanda yake da alaka da makamancin aiki irin na madatsar ruwa wanda gwamnatin ƙasar take da babban gurin ganin ta kammala shi nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Wannan shine karo na biyu da gwamnatin CNSP take shirya taro na 'yan ƙasar Nijar mazauna ƙasashen ƙetare domin sauraron irin matsantsalu da ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwa a ƙasashen da ba nasu ba. Kuma wannan taro ana gudanar da shi a ƙarƙashin jagorancin ministoci, musamman ma ministan harkokin waje na ƙasar, wato Bakari Ya'u Sangare, da kuma wasu daga cikin gwamnoni ko hukumomi na ƙasar gadan-gadan. Wannan babbar hanya ce wadda 'yan ƙasar suke bayyana irin matsantsalinsu domin a magance musu ita cikin gaugawa. Babban mahimmancin da gwamnatin CNSP ta ba diaspora Nigerian, hakan ya sanya take gayyato wasu daga cikin wakilai na 'yan Nijar a ƙasashen duniya a duk inda suke domin su halarci babban taro na tofa albarkacin baki da irin gudunmawar da 'yan Nijar suke ba da wajen ci gaba da haɓaka tattalin arziki na ƙasar da kuma sauraron irin matsantsalinsu kamar yadda aka bayyana. Kowa ya sani 'yan Nijar a ƙasashen ƙetare wasu suna fuskantar matsantsalu fiye da wasu, kama daga mazauna ƙasashe na Larabawa ko kuma ƙasashen Afirka, wanda su ne a matakin koli wanda suka yi fuskantar matsantsalu da tsangwama da nuna kyama. Duk da cewa akwai matakai da gwamnatin ta ɗauka wanda take amfani da su domin rage kyama da kuma sama ma 'yan Nijar martaba da kima a ƙasashen da suke zaune, amma akwai buƙatar ƙasar ta rinka gayyato 'ya'yanta domin ta zauna da su su bayyana mata irin matsantsalin da suke fuskanta. Duk da cewa wasu daga cikin wakilan da ake gayyatawa ba su cancanci a aika su ba, amma da dama daga ciki suna isar da sako ko muhimmin abin da yake da muhimmanci a irin ƙalubalen da 'yan ƙasar suke fuskanta a ƙasashen ƙetare. Madauki misali, duk da cewa Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zani ya yi ziyara ƙasar Libya a 'yan watannin da suka gabata wajen ganin an kawo ƙarshen matsantsalo da kuma kyautata alaƙar ɓangarorin guda biyu. Alhamdulillah, hakan ya yi tasiri, 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya sun samu sauƙin irin matsantsalin da suke fuskanta. Amma akwai da dama, kama daga mazauna ƙasar Morocco ko kuma ƙasar Algeria, su ma dai ba za a ce ba a samu sauƙi ba, duba da yanda ƙasashen guda biyu ko ƙasar Nijar take kyautata alaƙarta da sauran ƙasashe, musamman ma na Afirka ko kuma irin ƙasashen Maghreb. Wannan ne tasirin da yake akwai wajen ƙwarewa na akan abin da ya shahi batu na harkar siyasa na ƙasashe daban-daban ko kuma siyasa ta ƙasashen ƙetare. Idan muka diba shekarun da suka gabata, irin tsangwama da matsantsalin da 'yan Nijar suke fuskanta ba su kai, wato a yanzu an samu sauƙi, wato da kaso mafi rinjaye, ko za mu iya cewa 60 cikin 100 an samu sauƙin matsantsalin da ake fuskanta. Sai dai har zuwa yanzu ba za a ce an kawo ƙarshen matsalar ba, duk da cewa hukumomi na gwamnatin ba su ɗauki tsawon lokaci suna aiki wa wannan matsalar ba, amma a halin yanzu sakamako ya fara bayyana. Akwai yiwuwar yanda gwamnatin take saurare da mayar da hankali akan matsantsalin 'yan Nijar a duk inda suke a faɗin ƙasashen duniya, za a iya cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ƙasar za ta kawo ƙarshen duk matsantsalin da 'yan ƙasar suke fuskanta a ƙasashen ƙetare, in ma ƙyama ko kyara ko kuma tozarci ga ainihin 'yan ƙasa. Idan za mu diba magana ta gaskiya, dole ne a jinjina ma hukumomi na gwamnatin CNSP duba da yadda suke tafiyar da batun su na siyasa na ƙasashen duniya. A wannan lokaci duk wasu ƙasashe wanda ƙasar Nijar take kyautata alaƙar ta da ita tana bayyana mata cewa martabar 'yan ƙasar ta tana daga cikin sharuɗa ko manyan abubuwa wanda take da buƙata lalle a kare kuma a martaba su. Wannan shine babban dalilin da ya sanya 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare suke samun martaba da matsayi lokaci bayan lokaci a halin yanzu. A lokacin da ministan harkokin wajen yake nashi jawabin, ya bayyana farin cikin Shi da yanda ya ga 'yan Nijar sun halarci wannan babban taro da kuma bayyana ma 'yan wato Nijar mazauna ƙasashen ƙetare irin da aniyar da gwamnatin CNSP take da shi na ganin cewa matsantsalin 'yan Nijar sun zo ƙarshe na ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, kuma ya tabbatar da cewa wannan aiki wanda gwamnatin ta sanya a gaba ba abin mamaki ba ne ba, za a iya cin mishi nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Ya yi alfahari da kasantuwar Nijar ita ce, wato gwamnatin CNSP ita ce ta ƙirƙiri wannan tsari wanda yake ba 'yan ƙasar damar bayyana irin abubuwan da ya kamata hukumomi ko shugabanni na gwamnatin su sani. Baya da haka kuma ya tabbatar da cewa akwai shirye-shirye da tsare-tsare wanda suke yi domin ganin cewa duk inda 'yan Nijar suke, ko da kuwa ba su cikin ƙasar, suna da muhimmin wato muhimmancin su bai canza ba, kuma suna da muhimmiyar rawa da matsayi a huskar shugabanni na gwamnatin CNSP. Na 'yan Nijar, inda za ku samu damar halartar wannan taro, wasu matsantsalu ne za ku bayyana wanda kuke fatan gwamnatin ta kawo ƙarshen su nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, ko kuma irin matsantsalun da suke ci muku tuwo a ƙwarya kuke fatan gwamnatin ta yi aiki a kai domin magancewa? Sau tari hukumomin gwamnatin CNSP suna cewa shugabannin gargajiya su ne uwayen ƙasa. Wannan magana ba a iya kalma kawai ba, ana tafiyar da ita a aikace a cikin ƙasar. A ranar yau ministan harkokin cikin gida ko kuma ministan cikin gida na ƙasar, wato General Tumba Muhammad, ya gana da tawagar sarakuna na gargajiya a sahun gaba, wato sarki ko mai martaba Sultan na jihar Agadez shine ya jagoranci tawagar na sarakan gargajiya zuwa ofishin ministan cikin gida a ranar yau, kuma ya zanta da su a kan irin gudunmawa da suke bayarwa wajen ganin cewa al'umma sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk wasu matsintsilu na cikin gida ko irin ƙalubale da ake fuskanta a cikin garuruwa, sun taka rawa ko muhimmiyar rawa wajen ganin cewa wannan matsala ba ta yi tasiri ba a zaman lahiya da kwanciyar hankali na al'ummar cikin gida. A lokuta da dama ƙasar ko shugabanni suna bayyana cewa dole ne sarakunan gargajiya ya zamanto suna da babban role ko matakin da za su iya riƙewa wajen ganin cewa al'umma ba su ci gaba da kasancewa cikin rarrabuwar kawuna ba. Sarakunan gargajiya su yi aiki kai da kafaɗa da hukumomi na gwamnatin CNSP domin tabbatar da cewa babu wata ɓaraka ko lalacewa wadda take iya ratsawa cikin al'umma ba tare da sun magance ba. Wannan kuma ya tabbata, ana samun ci gaba a ɓangarori daban-daban duba da yadda aka ringa fuskantar rarrabuwar kawuna a lokacin da suka gabata. A halin yanzu ba laifi, sarakunan gargajiya sun samu matsayinsu kuma suna taka wato role ɗinsu yadda ya kamata wajen ci gaba da haɗa kan al'umma da kuma tabbatar da cewa wannan al'ummar mun zama tsintsiya. Kamar yadda aka bayyana, ministan cikin gida da ya gana da wata tawaga ta musamman ta ƙasar Rasha a ranar yau a ofishin shi. Wannan zantawa ta ba ɓangarorin guda biyu yin bitar irin alakar su da kuma yadda ya kamata a bi a kyautata su. A ɓangaren abubuwan da aka tattauna, an tabbatar da cewa maradan ƙasashen guda biyu shine matakin farko ko sahun farko akan abubuwan da ɓangarorin guda biyu suka tattauna, wato irin alaka da kuma irin wato tagomashin da alakar za ta kawo ga ɓangarorin guda biyu. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ake ganin cewa gwamnatin CNSP ta yi mai wato ta kai babban mataki ko matakin koli akan abin da ya shafi batu na siyasa ko kyautata alakata da ƙasashen ƙetare. Duk da cewa yawanci shugabannin da suke jagorancin jami'ai ne ko sojoji, ba wanda suka yi ƙaurin suna ba a batun siyasa ko suka ɗauki tsawon lokaci a cikin siyasa ba. Amma dai batu ko magana ta gaskiya, suna yin abin da ya kamata, musamman ma a kyautata alakar su da ƙasashen ƙetare. A lokuta da dama wasu daga cikin masu sharhi suna cewa alakar Nijar da wasu ƙasashen ƙetare wato lokaci ba lokaci a inganta da wannan kuma kaga da wannan kamar ta ja baya, sai dai kuma sam wannan abu ba haka yake ba. Duba da yadda aka ga Nijar ta karkata alakata da wasu ƙasashe daban-daban, ake cewa alakata da ƙasar Rasha wato ta rage ƙarfi ko ba ta da tasiri a halin yanzu. Sai dai wannan ganawa ko zanta da ɓangarorin guda biyu suke lokaci bayan lokaci ta karyata wannan magana kai tsaye da wasu suke yi ko fahimtar wasu daga cikin masu sharhi suke yi a halin yanzu. Dole ne mu jinjina ma wannan hukumomi na gwamnatin CNSP domin suna wato kankaro mana mutuncin da kuɗi ba zai iya siyo mana shi ba. Duk wasu ababe wanda za su zubar da martaba da kima na ƙasa suna iya ƙoƙarin su domin su ga sun karkatar da kansu ko sun nisance shi. Saboda haka wannan ya zama dole a jinjina ma hukumomi na gwamnatin CNSP. Wannan dai zantawa ta mayar da hankali kai tsaye akan muradan al'umma da kuma kyautata alaƙa, har ma da irin ci gaban da alaƙar za ta samu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Shin awa nawa ce za ta ɗauke ka daga Dakar zuwa Bamako? Wannan shine adadin lokacin da shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya ɗauka domin sauka kai tsaye ƙasar Mali wajen ganawa da takwaran shi na ƙasar Mali General Assimi Goita a ranar yau. Shugaban ƙasar Mali kuma shugaban riƙon ƙwarya.
Kamar yadda aka bayyana dai, ziyara ce ta musamman domin kyautata alaƙa da ɓangarorin guda biyu, kuma ziyara ya yi ta ne aka ce da zuciya ɗaya domin gaisawa ko zantawa da takwaran shi kamar yadda ya bayyana. Wane na nuni da cewa shugaba ko matashin shugaban na ƙasar ta Senegal yana da gurin kyautata alaƙar shi da ƙasashen ƙetare, ko da kuwa ƙasashen ba su hoto daga cikin ƙungiya ɗaya ba. Wato wannan tahiya ce kai tsaye ta ƙasa da ƙasa, ba ta da alaƙa da siyasa na ɓangaranci ko kuma siyasa wadda ba ta da alaƙa da ɓangarorin wato wasu ƙasashe daban-daban. Wannan ziyara tana nuni da irin aniyar da ɓangarorin guda biyu suke da ita, inda shugaban ƙasar Senegal ko takwaran shi ya samu tarbe na musamman, wato ya samu tarban takwaran shi General Assimi Goita kai tsaye a hilin jirgi. Wannan babban aiki ne, kuma jami'an sun yi mishi wato karamci ko kuma tarba cikin girma da arziki da kuma yin wato abubuwa daban-daban na al'ada kamar yadda za mu gani.
Du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, Mesdames et Messieurs les ministres, Monsieur le Président du Conseil consultatif de la refondation, Monsieur le ministre des Affaires étrangères du Burkina Faso, chers frères, Monsieur le ministre malien chargé des Maliens à l'étranger, chers frères, Monsieur le gouverneur de la région de Niamey, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, Mesdames et Messieurs les représentants des organisations internationales, distingués invités, chers membres de la diaspora nigérienne, Mesdames et Messieurs, c'est avec beaucoup de plaisir que je me joins aux mots de bienvenue du gouverneur de la région de Niamey et vous remercier chaleureusement pour votre participation à cette deuxième édition du Forum de la diaspora nigérienne. Mes remerciements vont aux hautes personnalités ici présentes qui honorent de leur présence cette cérémonie. Ils vont également aux membres du CNSP, du gouvernement, des délégations des pays membres de la Confédération des États du Sahel, des partenaires techniques et financiers, corps diplomatiques, organisations internationales et secteur privé, dont la participation a une valeur ajoutée, certes, pour cet événement. Votre présence donne en effet tout son poids à cette rencontre et témoigne de l'intérêt que nous accordons à la diaspora, neuvième région du pays. Mes remerciements vont ensuite à mes chers compatriotes de la diaspora. Vous êtes venus d'Afrique, d'Amérique, d'Asie, d'Europe. Vous avez quitté vos occupations pour répondre à l'appel de la patrie. L'appel du devoir d'affirmer notre indépendance et notre souveraineté. Ce forum est un moment de fraternité, mais également de vérité. Une occasion d'échanger sur vos préoccupations, les opportunités d'investissement, le transfert des compétences et la participation active à la vie de la nation. Dans le cadre de la Confédération des États du Sahel, Il y a lieu de réfléchir à présent à la mutualisation des expériences et à la Confédération et à la Fédération des hauts conseils de nos diasporas pour une intégration réussie. Soyez rassurés, vos contributions, les conclusions de vos travaux ne resteront pas lettres mortes. Je m'engage avec l'ensemble du gouvernement sous le leadership des plus hautes autorités de la République, en tête desquelles Son Excellence le général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République, chef de l'État, à traduire les recommandations de ce forum en actions concrètes. Votre place, monsieur de la diaspora, n'est pas en marge de la nation. Vous êtes au cœur du projet de développement souverain du Niger et de la Confédération des États du Sahel, AES. Vous êtes au cœur du processus de la refondation en cours dans notre pays et au-delà dans l'AES. Partout où vous êtes, vous portez haut les couleurs du Niger et au-delà les couleurs de la Confédération des États du Sahel. Continuez à être des bâtisseurs des ponts entre l'AES et le reste du monde. Excellences, Mesdames et Messieurs, je ne saurais clore mon propos sans remercier également le comité d'organisation pour le travail remarquable accompli, nos partenaires qui ont soutenu la tenue de ce forum, les médias nationaux et internationaux qui ont donné un large écho à cet événement. Que Dieu bénisse le Niger et sa diaspora, que Dieu bénisse l'AES, qui nous donne la force de bâtir ensemble une confédération souveraine et prospère. Je vous remercie.